Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Maza maza gumbar dutse muke so. Shirin maza gumbar dutse muke so ga mazaje.
Maza maza gumbar dutse muke so ga maza.
Maza gumbar dutse. Masu sauraron wannan shiri, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna farin cikin sake saduwa da ku a wannan rana a daidai wannan lokaci da kuka saba sauraron wannan shiri na Maza Gumbar Dutse. Wannan shiri namu, kun ga yadda muka nutsa wajen sama da wata 3 akan bala'in Maitatsine. Ba mun ce mun gama bala'in Maitatsine ba ne, amma muna dab da kammala shi. Kuma wannan shiri dai na sha gaya muku cewa shiri ne da yake karɓar mutane waɗanda suka yi wata irin rayuwa a rayuwarsu mai ban mamaki, mai haɗari, mai abubuwa cike da abu kaji kamar almara. Saboda haka har yanzu wannan shiri na 'yan tauri ne, na 'yan farauta ne, na maharba ne, na musunta ne, na wanzamai ne, da duk irin waɗannan mutane. Haka kuma wannan shiri namu na tsofin sojoji ne, na tsofin 'yan doka ne, na tsofin 'yan sanda ne, na tsofin direbobi ne, domin duk waɗannan mutane suna tafi da rayuwarsu kusan cikin haɗari. Da yawa in ka samu tsohon soja ya gaya maka irin yadda ya samu kansa a wasu wurare na yaƙi, sai ka ji abun kamar almara. Haka kuma 'yan sanda, haka 'yan doka, da dai mutane bula adadin. Direbobi ma, tsofin direbobi ba za a basu a baya ba. Da dai mutane masu sana'a wanda ba kowa ya yi ba, wannan fili yana maraba da su. Saboda haka muka ji mun yi wata da watanni akan bala'in Maitatsine. Muna dab da gama shi, amma ba mu kammala ba. Nan da sati ɗaya biyu muna sa ran za mu gama da maganar bala'in Maitatsine. Muna godiya mutuƙa ga waɗanda suka zo suka ba da gudunmawa ko suke zuwa har yanzu suna ba da gudunmawa a wannan bala'i da ya samu Kano. Kada Allah ya maimaita mana. Muna fatan jama'a za ci gaba da ba mu haɗin kai da goyon baya yadda za mu samu irin mutanen da muka ambata a cikin wannan shiri namu na Mazan Gumbar Dutse. To wannan fili za mu ba masu sauraro dama domin yau waya za mu ta ɗauka. Bayan mun yi fatan alheri ga wasu mutane da suke sauraron wannan shiri, za mu ba ku dama ku bugo mana waya, amma muna fatan duk abin da za a yi, a yi mana magana mai ma'ana wacce za ta ba da ma'ana, wacce mutane za su ƙaru. Ba ma san maganganu irin waɗanda za su ja mana wani abu. Muna fatan da mun buɗe layinmu, mutane haziƙai za su ba mu shawarwari, musamman irin abin da suka fahimta a wannan bala'i na Maitatsine da muka wata da watanni muna yi. In kuma da wasu shawarwari da za ku bayar, duk za mu maraba da shi. Da farko ya kamata mu miƙa godiyanmu ga wasu mashahuran mutane wanda suke sauraron wannan shiri. Za mu fara da manya-manyan mutane. Muna godiya ga mai girma Galadiman Kano, Alhaji Abbas Sanusi, wanda ina sauraron wannan shiri kuma ina ba mu shawarwari, muna jin daɗi. Muna son mu amfani da wannan dama in gode uban ɗaki na, Mai girma Madakin Kano, Alhaji Yusufu Nabahani Ibrahim Cigari, hakimin Dawakin Tofa kuma ɗan majalisar Sarkin Kano mai kula da harkar ilimi. Muna son mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ta musamman ga Magajin Malam na Kano, hakimin Ungogo, Alhaji Abdulkadir Ahmad Cedi. Yana cikin mutanen da kusan duk shirin nan, in ma wani abu wanda yake ganin zai ba mu shawara ko wani abu ba daidai ba, zai kira ni ya bai shawara ga yadda ake ga ya kamata a dinga kaza, a dinga kaza. Na san amfani da wannan dama mu miƙa ta'aziyya, mu sake na ta'aziyyar mu ga Sarkin Fulanin Ungogo, wato dagacin Ungogo. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, kuma na yi wa sabon dagacin Ungogo fatan alkhairi. Shi Sarkin Fulanin Ungogo mutum ne wanda kusan wannan shiri baya fice shi, ina cikin masu ba mu shawarwari. Akwai irin su Abba Kala Makoda, akwai Jamilu Mandela, manajan ruwa na ofishin ruwa na Sharaɗa, akwai Maman Karka Canja Tasha da Alhaji Murtala Bala Mai Sallah da Alhaji Awalu Abban Abdulhadi, direban Kurkura Darma, da Umra Baushe Sabon Garin Gadan, da Malam Awali Amin, da Malam Musa Kalla Jalli, da Sayyada Farawa Babban Layi, da Salahuddin Iliyasu, da Honorable Mutari Abdulrazak Gora, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Dala kuma tsohon ɗan majalisar su mai wakiltar Dala a majalisar tarayya. Akwai mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Sule Lamido. Muna godiya da irin shawarwarin da mai girma Sule Lamido yake ba mu. Muna kuma ƙaruwa, muna kuma jin daɗin irin shawarwari da kake ba mu a wannan fili. Akwai mai unguwar Gunduwawa, Alhaji Kabiru. Sai matasan 'yan kanwa na Kasuwar Kurmi, su kuma kullum suna ta mana wasiƙa akan mu gayyato makaɗan kurya. To makaɗan nan fa ku za ku gayyato su kawo mana su. Na ce duk wanda yake da wani mutum da yake son mu hira da shi, duk ranar Asabar da Ladi tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 1 na rana, za a iya samu na ofishina a makaranta ta, ta makarantar ilimin manya ta Shahuci, wacce aka fi sani da makarantar Baban Ladi. Duk wanda yake son abin da shi ya kamata ya zo ya sami mu a nan domin mu zauna mu shishi mu tattauna da shi. In mun ga dacewa za mu hira da shi a wannan fili, za mu. Saboda haka matasan 'yan kanwa, muna fatan za ku samu mana makaɗan kurya su zo mu ji abin da za su yi. To bayan wannan akwai Safiyanu Ahmad Mai Kanwa, shi ma a Goron Dutse. Akwai Isa Kofa Mariri. Akwai Alhaji Sani Mahmud Tudun Wada wanda yake zaune a Kundila. Akwai Muhammadu Isa Tsakuwa. Akwai Nasiru Umar, tsohon garin Rano. Akwai mai girma Santurakin Kano, hakimin Kunci, Alhaji Ali Ado Bayero. Muna jaddada godiya bisa sauraronmu da ake yi. Haka kuma akwai Zage Mai Shayi Gayawa, akwai Fatihu Sidi Alfindiki, akwai Likita Kurna Tudun Bojuwa, akwai Usman Atiti Rijiyar Lemo, sai kuma Alƙali Ibrahim Mansur Yola. Shi ma alƙali muna godiya irin yadda yake sauraron wannan shirin, yakan same mu ya ba mu gudunmawa. Wato alƙalin kotun nan na 'yan awaki yake Koki, Alƙali Ibrahim Mansur Yola. Akwai kuma takwaransa Alƙali Ibrahim Sarki Yola. Duk muna godiya a gare su. Akwai kuma Malam Shafi'u H Mandawari, akwai Muhammadu Garba Saji Ƙofar Fadar Rano, akwai Ɗahiru Uban Tafiya, Akwai Ismail Alkyabba Funtuwa, akwai SK mai shinkafa Gezawa da rundunarsa, akwai Nura Magaji mai gyaran waya shi ma a Gezawa, akwai Abdullahi RA Zabainawa Gezawa, akwai Mustapha Dawakin Dakata Layin Ciroma, akwai Bashir Ahmad Dr. Ruwaidat, akwai Alhaji Ali Dogarai, akwai kuma Sani Rabi Headmaster Ƙofar Kudu Gidan Sarki. To dukkaninku muna godiya bisa irin shawarwari da gudunmawa da kuke ba mu. Nan akwai wanda suke cigiyar, wato majalisar Musa Gulbi Kabuga, suna cigiyar shugaban ƙungiyar maza gumbar dutse na jihar Kano, wato Alhaji Shehu Baba Addini. Mu ma muna cigiyarsa. Ya ɓata bai shina ba ko kuma sa hannu aka yi, ka san shirin namu sai mutum ya shirya. To wannan dai shine ɗan kaɗan ko da wasu wanda kai ma za ka gashi, sarkin yaƙin maza gumbar dutse.
To jama'a, assalamu alaikum.
Ai ya kama baka ɗau sunanka ba.
Eh, sunana
Nasiru Ibrahim Shehi Zamani.
Koki Shehi Zamani. Jagoran Falasɗinawa.
Jagoran Falasɗinawa.
To sai da wannan, gaskiya.
da wannan Na'am.
To sai ga wasu su ma dai kamar haka. Akwai mai girma Alhaji Musa Ilyas Kwankwaso, kwamishina na raya karkara.
To kafin ka kira wani, ya kamata mu jaddada godiyarmu Ga shi Alhaji Musa Ilyas Kwankwaso.
Yawa. Gaskiya ne.
Kwamishinan raya karkara na jihar Kano.
Gaskiya ne.
Har raya wannan fili ma yake na maza Da raya mutane.
Da raya mutane.
Domin muna tabbatar maka da cewa muna godiya, mun ga saƙonka. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma
To sai kuma wannan ya ce yana fatan alkhairi a gare ka, ƙungiyarsu ta mahautan bakin Abbatuwa. Suka ce suna fatan alkhairi a gare ka kuma da fatan Allah ya ƙara maka lafiya. Kuma suna roƙon da Allah don Annabi, duk sanda za a ƙarƙare shirin Maitatsine, da Allah a gayyato malamai makaranta masana addinin Musulunci su daɗa faɗakar da al'umma akan illar kisan gilla ga mutane da kuma munanan wa'azi wanda zai rikita wa mutane tunani da lissafi.
Na'am.
Daga ƙungiyar mahauta na bakin Abbatuwa.
To madalla. To ga wani saƙon ma daga wani da ya ce ɗalibina ne, Sagir Umar Injiniya Ɗorayi. Shi ma mun samu saƙonsa.
To alhamdulillah. To sai wanda yake cewa yana fatan alheri ga Bardan Madakin Kano da duk mutanen da suke sauraron wannan gidajen rediyo ɗaka da waje. Ya ce don Allah don Annabi, a lokacin da mai girma Bardan Madakin Kano ya yi hira da Awwalu, abokin Tijjani Kan'ana, ya ɗauko labari tiryan tiryan inda yake cewa akwai wata yarinyar Tijjani da ta tsaya za ta siya masa balangu. A duk da wannan lokacin sai aka tafi talla, da aka dawo bai samu ƙarasawa ba. Daga Yusuf Hassan 'Yan Awaki. Sai Ɗanlami Zangon Markita ya ce ya nema fatan alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya. Sai Sharu Sidi Sharu Isa Arzai, shi ma ya ce ya nema fatan alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya. Sai daga Jamilu Garba Dante, ya ce da Allah yana fatan alkhairi a gare ka, kuma da Allah yana da wata sanda ta girma da zai zo ma da ita don saboda girmamawa. An yi rikicin Maitatsine yana da shekara 1 a duniya.
To.
Wallahi lokacin da aka Hajiya Atine take ba da labarin yadda aka zo mata da agogon mijinta da hula, wallahi tallahi tsakar dare sai ya tashi ya kasa bacci, ya kamar hauro ma za a yi.
Subhanallah.
Saboda haka ya fa'idantu da abubuwa masu yawa. Saboda haka in Allah da rana ita zai zo da sanda ta girmamawa a gare ka.
To godiya nake, Allah ya saka da alheri. To ga wata kuma wasiƙar daga mai unguwar Ƙofar Mata, Alhaji Abba, ina cewa yana gaishe mu, a huta lafiya. Da kuma Darasin Zakiru, wani babban hadimi a masallacin Shehu Ahmad Tijjani. To idan kana jin mu, muna fatan za ka miƙa gaisuwar mu ga shi limamin masallacin Shehu Ahmad Tijjani, Na Ƙofar Mata. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Na'am.
Salama daga Abayazidi Musa Gedu Malafa. Ya ce yana fatan alkhairi a gare ka, Allah ya ƙara maka lafiya. Ya ce wai da Allah Barde, a farkon shirin nan ka yi bayanin cewa akwai in za a karkare akwai wani bayani da kake da shi tsakaninka da Alhaji Marwa Maitatsine. Don Allah don Annabi, ranar da za a karkare wannan shiri ya zama da cewa a baka cikakkiyar awa 1 domin ka karanto wannan abin da ya faru tsakaninka da Marwa Maitatsine. Daga Abayazidu Musan Gedu.
To, ga kuma wani sako daga sarkin motar gidan Khalifa Sheikh Isyaku Rabi'u da Jariya, Chief Security na gidan Khalifa Sheikh Isyaku Rabi'u. To muna godiya da wannan sako, Allah ya saka muku da alheri.
Sai Tijjani Yallaɓai Yalwa.
Na'am.
Ya ce yana ma fatan alkhairi, yana fatan alkhairi a gare ka, da fatan Allah ya saka maka da alkhairi. Wai dan Allah dan Annabi, mai girma Bardan Madaki, Allah kana da wani magani ne na tauri wanda yadda kake gabatar da gwagwarmayarka ta yau da gobe, dan saboda mutane su dinga kwana cikin shiri saboda irin abubuwa da suke afkuwa a wannan ƙasa tamu? Ya ce Allah ya tsare irin afkuwa wannan ibtila'i, kuma Allah kada ya sake maimaita mana irin wannan ibtila'i.
Amin.
Tijjani Yallaɓai Yalwa.
To Malam Tijjani Yallaɓai, ina fatan za ka taimake ni da irin waɗannan abubuwan da kake faɗa. An ce lokacin rikicewar duniya. Mai bakan yana ce a nemi ka da ba da kaskai ko?
Gaskiya ne.
Yawwa.
Sai Honorable Musa Obe. Shi ma ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Fagge. Ya ce yana fatan alkhairi a gare ka.
Madalla.
Kuma Allah ya ƙara maka lafiya.
Allah ya ƙara mana lafiya.
Ya ce Bardan Madakin Kano, ya ce ka tsuma mu matuƙa da gaske. Ya ce wannan labari na Marwa Maitatsine, mu mun ɗauka an wani hargitsi ne aka ɗan yi lokaci ƙanƙani aka watse. Ashe labari ne babba.
Gundume.
Amma mun fa'idantu ko mun ilmantu. Kuma Allah ya saka ma da alkhairi. Daga Honorable Musa Obe da gidan Aminu Suleiman Goro.
Na'am.
Sai kuma wannan ya ce daga Nasiru Zugaci. Ya ce yana fatan alkhairi a gare ka. Ya ce yallaɓai, wai da Allah dan Annabi yana so wannan gidan rediyo mai albarka, don Allah dan Annabi, bayan an kammala wannan shiri na Maitatsine, don Allah samu wani lokaci a rinka yago shiri mai muhimmanci ana maimaita shi ko da safe ko a ware wani lokaci, domin al'umma suna amfanuwa sosai da sosai. Daga Makama, ya ce shi kuma ya nema fatan alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi.
To amin. To ina fatan hukumar gidan rediyon ta ji, za mu miƙa gare ta. Da yawa muna ta samun roƙo na cewa a samu lokacin da za a dinga maimaita wannan shirin. Muna fatan hukumar gidan rediyon nan za ta yadda.
Sai daga Yahaya Baba Kusa.
Na'am.
Ya ce yana ma fatan alkhairi.
Na'am.
Kuma ina da shawarwari, insha Allahu zan bayar nan ba da jimawa ba idan na gama tsara su.
Na'am.
Daga Yahaya Baba Kusa.
Na'am.
Sai daga Maniru ɗan, Allah sun fito, daga Maniru Koki, ina fatan alkhairi a gare ku. Yawwa.
To ga wata wasiƙa ma daga Malam Habibu Malam Yalo Bakin Zo. Mun samu wasiƙar ta fatan alheri, muna fatan Allah ya saka ma da alheri. Na'am.
Sai Alhaji Musa Garkuwa Albasu.
Na'am.
Ya ce ya nema fatan alkhairi. Kuma don Allah don Annabi, duk ranar da za a rufe shirin na Maitatsine, don Allah a sanar da shi.
Na'am.
Domin ya dawo a cika wannan addu'a da rufewa da shi, kamar yadda ya ji wani yanzu ya faɗa cewa a gayyato malamai.
Na'am.
Ce wannan abu ne mai muhimmancin gaske.
Na'am.
Kuma ya ce Allah ya saka Barde da alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya.
Na'am. To sai wanda ya ce babanmu Baban Ladi da kuma abokanmu na yau, shi na cewa shi ne Mubarak Usman Zango Bayan Murna.
Sai Shekaran Gwammaja.
Na'am.
Ya ce don Allah tambayar da yake so yi.
Na'am.
Lokacin da aka ƙone gawar Maitatsine, wai da Allah an ce haɗa tokar aka yi, to tokar ina aka watsa ta? Sai Tijjani Inda Inda Abbatuwa.
Na'am.
Shi ma tambayar tasu kusan iri ɗaya ce. Ya ce wai an ce ƙone gawar Maitatsine aka yi.
Na'am.
A ina aka ƙone ta? Tambaya ce guda biyu.
Mun san dai inda aka ƙone ta, a can wajen Tudun Murtala, inda masu bin wani addini masu ƙona gawa, mutanen Indiya ke ƙona gawawakinsa, a nan aka je aka ƙona gawa. Ya aka yi da toka kuma wannan ba mu sani ba.
Sai Malam Ibrahim Garba, shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman da ke masallacin Juma'a na Umar bin Khattab.
Na'am.
Ya ce ya maka fatan alkhairi.
Madalla.
Kuma Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Shi ɗalibinka ne a makarantarka, ya yi karatu, ya yi ilimi, wani abin mamaki yanzu idan aka ga shahararsa ta kai shaharar da za a yi mamaki.
Haka fa.
Kuma ta dalilin karatu da ya yi a makarantar Bardan Madakin Kano.
To madalla, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara taraki.
Amin.
To ga wata takarda daga shi ma mai sauraron wannan shiri, wani babban likita a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wato Dr. Ashiru Sumaila. Dr. Ashiru nan masoyin wannan shiri ne, mai sauraron wannan shiri ne, kuma kullum har gida yake zuwa gaishe da albarkacin wannan shirin.
Alhamdulillah.
Dr. Ashiru Sumaila, muna godiya, Allah ya saka ma da alheri.
Sai Maji Daɗi Awwala.
Na'am.
Shi ma ya ce na fatan alkhairi a gare ka. Wallahi da Barde ya ce za a rufe shirin, ya ce wallahi jikina sai na ji ba daɗi, amma na san komai yana da lokaci, lokacinsa ne ya ƙare. To amma mun fa'idantu ko mun ilmantu, kuma mun yi rikodin a wayoyinmu ta yadda daga wani abu ya faru za mu sa mu tuna mu ji wani abin da ya faru domin kada abin ya sake faruwa a gare mu.
To madalla, ga wani saƙo na fatan alheri daga Alhaji Sagiru, direban Sharif Baban Lungu, 'yan tabarmi gidan makaranta, a huta lafiya.
Sai Anas Warure ya ce yana fatan alkhairi a gare ka, mai girma Bardan Madakin Kano, ka cika barde. To shi yana so ya ba da wata shawara ga ma'abota wannan gidan rediyo, don Allah kalmar nan ta Bardan Madakin Kano ta yi kankanta a gare su, a gare mu. Don Allah ya zama cewa Bardan gidajen rediyo. Ubangiji Allah ya sa ka gama da
To ai Madaki ba zai yadda ba nan abin da Madaki. Na'am.
Sai wanda yake cewa daga Alhaji Ibrahim Dan Adandan, masoyin malam, ya ce yana fatan alkhairi a gare ka, ce wannan shiri baya huce su, kuma suna sauraron shirin nan ba dare ba rana. Ya nemi Bardan Madaki fatan alkhairi, Allah ya kara ma lafiya.
Amin.
Yawa. To sai wanda yake cewa sunansa Abdullahi Gamawa, ya ce wai dan Allah Annabi, mai girma Barde, in ka taɓa faɗa a wannan shirin lokacin da aka hira ta farko da Ɗan Fage, kake cewa ka taɓa yin dakon fitilar ruwa a gidan Maitatsine inda yake wa'azi a nan filin Shahuci. To fitilar ruwan nan Maitatsine kake haskawa karatu, ko ko dai shi Malam Tatsine ne ya baka ajiyar fitilar ruwa, ko kuwa ka ɗan uwan mahaifiyarka ne mutumin Fulatan yake da wata alaƙa ta neman ilimi na addini na gaskiya a wajen Maitatsine, wanda na yi imani da Barde da mutumin Fulatan ɗan uwan mahaifiyarsa, wallahi lokacin da suke zuwa wajen jin wa'azin Maitatsine, zan iya rantsuwa da Alƙur'ani, suna zuwa ne akan malami ne na Allah da Annabi, ba su da wani gilli na cewa Maitatsine yana da gilli na kisa ko na kafirta mutane. Allah ya ƙara wa Barde lafiya.
To ai shi kenan, ya ba da ansa da kansa. Dama ai kowa ya ɗauka malami ne na arziki. Yawwa, ni kuma a lokacin ina firamare.
To.
Saboda haka na gaya maka can zamanin marigayi Sarkin Kano Sunusi ne. Saboda haka muna zuwa da wannan gaddi da ya zauna a gidanmu a hannun gyatumata har ya aure, nan ya fara rubuta Alkur'ani. Saboda haka ina zuwa wajensa, shi sunansa Malam Abbas. Mutumin Fulatan ne, Allah ya masa rasuwa tuntuni. Saboda haka wannan shi yasa in ya ja ni, kuma ƙoƙarin da nake tun ina ɗan yaro, ina ƙoƙarin in taimaka ilimi. In an ɗauka an gama wannan, sai nake ɗauka ma fitilar ruwa in raka shi, kuma da haka dai har kuma Allah ya tona ma asiri, Mai Martaba Sarkin Kano Sunusi ya kore shi daga garin.
To sai wannan yake cewa fatan alkhairi ga Rahama Rediyo da mai girma Barden Madakin Kano da dukkanin masu taimaka masa, mu baki ɗaya. Ya ce shi almajiri ne na wani alaramma a nan gidan Alhaji Yawale. To don Allah, lokacin da ya zo Kano, a Zaria yake yanzu, amma ya zo Kano, sai ya zo a daidai lokacin da ake hira da matar Alhaji Yawale, Hajiya Atine. To don Allah, ya ji ta yi bayani, wai da Allah uwar gidan Alhaji Yawale, Hajiya Magajiya, tana nan da ranta? Kuma in tana nan da ranta, ya nemi mata addu'a Allah ya ƙara mata lafiya. Haka zalika ita ma Hajiya Atine, Allah ya ƙara mata lafiya. Kuma don Allah don Annabi, ina so su ban lokaci in zo in ziyarce su a matsayina na almajirin gidansu wanda suka kyautata mun kamar ɗan da suka haifa na cikinsu.
To, gidan Alhaji Yawale dai yana nan.
Ita ma uwar gidan Hajiya tana nan.
Kuma uwar gidan tana nan.
Tana nan, ƙwarai da gaske.
Saboda haka in ka je gidansu, tun da ka san gidan.
Kwarai da gaske.
In ka je, in Allah ya yarda, sai su yi maka addu'a ta neman albarka.
Kwarai da gaske. To sai wanda yake cewa fatan alkhairi.
To, an zan rufe wannan abun nan da wata takarda da muka samu. Ina cewa, assalamu alaikum malamai, Allah ya saka muku da alkhairi, amin. Muna jin daɗin yadda ake gabatar da wannan shiri, kuma ga saƙo nan na ce a baku. Allah ya taimaki wannan shiri na Maza Gumbar Dutse, wato daga Habu gidan masallaci Aisami, angon Hawwa'u. To a gai mana da amarya Hawwa'u. To bara mu koma ga teburin Galadanci, domin ina ta lokaci yayi da zai haɗa mu da masu sauraronmu masu bugowa. To, salamu alaikum, mun dawo bakin daga. Kuma bayan an tafi talla, kafin buɗe waya, mun sake samun wasu saƙonni. Akwai Malam Abdullahi Umar Gwangwazo, tsohon accountant na asibitin Murtala, kuma yanzu babban accountant Drugs Revolving Fund, wato DRF na jihar Kano. Muna godiya, mun ga saƙonka, Allah ya saka da alkhairi. Mutum ɗaya ko biyu inda shi a wajenka.
Sai daga Aisha Munir ɗan Adandan. Ita tana fatan alkhairi a gare ka. Da fatan Ubangiji Allah ya ƙara ma lafiya. Lokacin da aka rikicin Maitatsine muna yara ƙanana.
Allah sarki.
Wallahi, oh sorry, muna yara ƙanana, ko in ce ma ba a haife mu ba. Amma yanzu gashi Allah cikin ikonsa mun samu wannan cikakken labari. Sai wanda ya ce, Sai wanda ya ce, salam, sunana Baba Yawale, ɗa ga Alhaji Yawale marigayi.
Ci gaba, ci gaba.
Ya ce lokacin da aka rikicin Maitatsine ba a haife ni ba, kusan da cikina aka rikicin. Amma yau gashi abin da na ji a wannan shiri kusan a gidanmu ma ban ji shi ba. Ce Allah Ubangiji ya la'anci Maitatsine da ya kashe min mahaifina. Kuma Da ƴan uwansa.
da ƴan uwansa.
Da ɗan uwa ɗaya uba ɗaya kuwa, ƙwarai da gaske. Sannan kuma ya ce ne ma fatan alheri Barde.
Madalla.
Dan Allah ka ba shi dama ya zo ku gaisa da shi domin ka san shi ya san ka. Daga Baba Yawale, ɗan marigayi Alhaji Yawale.
To, ƙofa ta buɗe take, duk wanda yake son gani na, in ya zo Asabar da Ladi a makaranta, a ofishina nan makarantar Shahuci inda ake ilimin manya, zai same ni, sai ka zo mu gaisa. To, bari a rufe wannan saƙo daga, wato da Marafan Madakin Kano, Alhaji Bashir Idris Isu. Muna yi maka fatan alheri, muna godiya da yadda kake ta ɗawainiya da mu, Allah ya saka ma da alheri. Da nan ne nake ganin Galadanci, ko za ka buɗe mana layin waya, don watakila yanzu sun shirya wajen. Galadanci, muna sauraron masu waya domin a buɗe mana layi. Na'am, to ni dai ba na jin ka daga nan.
Na'am. Ya kamata injiniyoyinmu su zo su gyara mana wannan layi domin ba na jin shigowar wayar. Muna fatan ya kamata ban ma ba su lambar da za su kira mu ba. Ko? To, ga lambar mu da ku neme mu. Layin maza 08174857777. Wannan shi ne layin maza, 08174857777 guda huɗu. Sai kuma layin mata 07044909044, wato 08044909044. Wannan shine layin mata, kuma na fatan maza ba za su shiga layin mata ba, mata kuma za su shiga layin maza ba. Kuma injiniyanmu ya kamata ya zo ya mana yadda, dan muna da matsala ta ba ma jin wayar mu daga nan. In haka, to muna dai da, aha, to mun fara jin abubuwan, sai dai layin waya kuma muke jira mu ɗauka. Alo? To Galadanci, har yanzu wayoyin ba su fara shigowa ba kenan. Muna jin ku yanzu, sai dai kawai ku ba masu sauraron mu layin waya domin mu fara ɗaukar wayar. Galadanci, ni dai a halin yanzu ina jin ku. Alo? To, salamu alaikum. Salamu alaikum. To, wannan layin mun rasa shi. Halo? Aha. Halo? Halo? To masu sauraron mu, ina zaton injiniyoyinmu suna aiki yadda za su haɗa mu da ku. Da zarar sun gama abin da suke yi, sai mu fara ɗaukar wayoyin naku. Na to, saƙonni suna ta shigowa, Malam jagoran Falasɗinawa, Wazirin Maza Gumbar Dutse.
Gaskiya ne.
Don haka A, na manta, sarkin yaƙi ko?
Waziri, kai sare mun kaina.
Ashe mai shashato ne Waziri. To, Waziri, sai ka gafarce mu, mun yi kuskure. Amma za mu ci gaba da ɗaukar su wannan saƙonni. To, muna godiya ga mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa, Malam, wato Alhaji Sule Lamido, har ya yi mana godiya, ya ji saƙonninmu da muke. Muna godiya, ranka ya daɗe, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kuma muna nan muna tuni bisa alƙawarin da na saduwa. To sai kuma, to, da wani saƙon ya shigo?
Na waya?
Ba wani saƙon da ya shigo ko na waya ko.
To, sai wanda yake cewa fatan alkhairi a gare ka.
Na'am.
Ina ma fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin.
Daga Yusuf na Dabo.
Na'am.
Yake cewa duk da dai lokaci ya ƙure.
Na'am.
Ko a makaranta, insha Allah.
Na'am.
Zai samu lokaci ya zo ya nuna ma sara.
Na'am.
Da aka yi masa a lokacin Maitatsine.
Na'am.
Wanda kusan kai da Aliyu Muhammad Shettima.
Na'am.
Ku kai mar ɗauki.
Na'am.
A wancan lokacin. Amma wani abun mamaki.
Na'am.
Rabon da ya ga barde kusan yau shekara 25 kenan. Amma har yanzu da wannan tabo a jikinsa ɓalo-ɓalo.
Na me?
A fuskarsa na sara.
Saran?
Daga Yusuf na Dabo ba. Abin da yake nufi, akwai lokacin da 'Yan Tatsine suka sare shi.
Na'am.
Da kai da Aliyu Muhammad Shettima.
Na'am.
Ku kai masa ɗauki ana yaƙi, ana rikicin.
Ya ce amma rabon da ya ganka ko ya ga Shettima.
Na'am.
Ya ce yau kusan shekara 25 kenan.
Na'am.
Ya ce amma don Allah ka bashi lokaci.
Na'am.
Ya kawo ma ziyara.
Na'am.
Makaranta, ko ba a shirin nan ba, domin ku tattauna.
Na'am. Ai na faɗa, na farfaɗi lokacin da ake samu na Asabar da Ladi tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 1 na rana. Duk mai son gani na, in Allah zai samu a ofishina na makarantar mu wacce ake gudanar da ilimin manya a Shahuci. Wannan makaranta ina ganin ba ɓoyayya ba ce yanzu, ko yau shekarar mu 50 da fara karatu a wannan makarantar. Muna nan ma muna shirye-shiryen bikin cikar mu shekara 50. Masu sauraron mu, sai dai ku yi haƙuri, injiniyoyin mu suna nan suna aikin yadda za su haɗa mu da ku a waya. Kuma kamar yadda muka alƙawari, in Allah ya yarda za mu abun nan. To.
Sai Alkasin Zage.
Na'am.
Ya ce yana yi ma fatan alheri.
To, madalla.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Na'am.
Ya ce ba zai manta ba, suna yara a makarantar Ƙofar Wambai. Akwai limamin, akwai headmaster su Alhaji Hamisu Ɗanwawo.
Na'am.
Aka yi wata raraka cikin makarantar.
Na'am.
Makarantar ta watse. Akwai wata malamar su a wancan lokacin, tun wannan fita da aka yi, ba su sake jin ɗuriyar wannan malama ba har suka dawo makaranta bayan rikici. Wai don Allah ko Barde zai tambaya mana Alhaji Hamisu Ɗanwawu, a wancan lokacin wannan malama da yake dama ba Bahaushiya ba ce, barin garin ta yi ko ko dai ya abin yake? Allah ya ƙara wa Barde lafiya. Allah ya taimaki shirin Maza Gumbar Dutse, daga Alkasim.
To, Allah ya sa Alhaji Hamisu Ɗanwawo ya ji, dan yana nan da ransa, ya zama ƙasaitaccen ɗan siyasa. Wa alaikum salamu.
Kana magana da Yahaya daga Panshekara.
Malam Yahaya daga Panshekara, kana lafiya?
A lafiya lau wallahi tallahi. Ni ina so a gaya mun Maitatsine a wace anguwa ya zauna a Kano. Shi ne abin da ban ji labarin ba.
To, a unguwar da ya zauna ana cewa 'Yan Awaki. 'Yan Awaki, 'Yan Awaki can jikin Jikin tashar motar nan ta 'Yan Awaki.
'Yan Awaki Abbatuwa.
Jikin tashar mota ta Ƙofar Wambai.
Eh, na gane.
An yi kotu a wajen, kuma an yi barikin 'yan sanda.
Shi kenan, ina ma fatan alheri. Kana magana da Yahaya Yalo daga Panshekara.
To, madalla. Ana ce wajen 'Yan Awaki kuma ana cewa Malafa. Na'am. To, mun samu injiniyoyinmu sun gyara layinmu, don haka muna sauraron masu sauraron wannan shiri domin su bugo waya mu ji irin karuwar da suka yi a wannan shiri. Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Kana magana da Ɗan Jummai daga nan Kurna.
Ɗan Jummai daga nan Kurma.
Na'am?
Ɗan Jummai daga Kurna.
Eh, wannan tambaya gare ni.
Na'am.
Ina muku fatan alheri da farko.
To, madalla.
Ina so a mun ƙarin bayani ne game da lokacin da Maitatsine ya zauna a nan Malafa ɗin.
Na'am.
Kuma 'Yan Awaki.
Na'am.
Lokacin ba wani gida kusa da shi, shi kaɗai yake zaune, ko kuma duk wanda yake kusa da shi sai almajiransa ne?
Ai kaji, ai kana bin wannan program ɗin, ai kaji har a makotansa irin su Alhaji Nasiru Ali, irin su Alhaji Awala, ya ma kashe Alhaji Awala, da dai mutane fa da suke makotansa, wanda har ya zama ɗan unguwa, har ya aure ma unguwar. Har ma akwai gidan surukansa da yake zuwa cin abinci. Na'am.
To, na gode, ina muku fatan alheri.
To, madalla, mun gode.
Na gode.
Madalla. Na'am. Hello? Hello?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
An wuni lafiya?
Kuna lafiya?
Lafiya lau, ina wa Barde Madaki murna.
To, madalla, Allah ya saka da alkhairi.
Don Allah da zan ziyarce ka a makaranta.
To, wane ne mai maganar?
Kana magana da Nasiru Rijiyar Lemo, titin Jajira.
To, madalla, Malam Nasiru.
Kududdufawa.
Madalla, Allah ya saka da alheri.
Don Allah ya mai da ku gida lafiya.
Na gode, madalla, madalla. Masu sauraron wannan shiri, yau fa filin naku ne, an ba ku dama domin ku bugo mana waya. Na'am, salamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Hello?
Da wa muke magana?
Kana magana da Muhammadu Aminu Abdul Bilal.
Muhammadu Aminu.
Eh, Abdul Bilal, ina yi wa Barden Madaki fatan alheri.
To madalla, Allah ya saka da alheri.
Allah ya sa ka gama da duniya.
Amin da Rasulullahi, na gode, Allah ya ma albarka.
Allah ya sada ka da annabi.
Amin da Rasulullahi, Allah na addu'a ta ka, na ji daɗin ta, madalla. Na'am. To ga dai lambobin da za ku sami a ciki, maza za su bugo a. Halo? Halo?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yauwa, kana magana da Aliyu na Gwammaja.
Na'am.
Ina muku fatan alheri.
Na'am.
Yauwa, ni tambaya ta a nan ita ce.
Na'am.
Na ce shi Maitatsine bayan Sarki Sanusi ya kore shi, to kuma su suka bashi ɗaurin gindi ya dawo Kano?
A'a, ba ɗaurin gindi zaka ce ba.
Yau shi ne.
Kuma duk ai Kano ka san gidan kowa ce. Don haka ba wanda zai ce ma ga yadda aka yi ya dawo. Ya dai saɗaɗo ya dawo kuma abin da ya yi, sai dai mu ce Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salamu. Muna sauraron ka.
Sunana Ismail Awal Sarki Shakari daga ƙungiyar sa ta jihar Kano.
Sake nanatawa.
Ismail Awal Sarki unguwar Shagari.
To,
daga ƙungiyar sa a Kano.
To madalla.
To alhamdulillah, babu shakka gaba ɗaya shirin nan da ake gabatarwa ko da yaushe muna tare, kuma alhamdulillah muna jin daɗi yadda ake gabatar da shi, kuma duba da yadda jama'a suke sauraron shirin lungu da saƙo, ko ina idan ka shiga zaka ga wasu sun fito da katuwar rikoda sun ajiye ta a ƙasa, an kware ta, an yi majalisa ana sauraro.
To Allah ya saka.
To ni a nan kira na, kamar yadda ake gayyato kamar mafarauta da sauransu.
Na'am.
Kwanakin baya an gayyato irin kamar makaho, irin masu hikimomin nan.
Na'am.
To muna so idan aka gama da wannan shiri na Maitatsine, wanda gaskiya gaba ɗaya abin da aka faɗa muna yara ba mu sani ba, to muna so a gayyato mana kamar irin makafi ko kurame irin wannan wanda zaka ga akwai su da yi baiwa ka.
Na'am. Haka.
Yawwa, akwai wanda zaka ga suna da baiwa sosai, wanda idan aka gayyato su ta nan muke samu muna ƙara ƙaruwa sosai. To idan an samu dama muna son irin wannan. Ismail Awwal Sarki sa ta musamman ko Allah ya mai da ku gida lafiya.
Malam Ismaila, mun gode. Madalla. To masu sauraron mu, har yanzu dai muna jiran ku mu ga. Na'am. Salamu alaikum.
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Kana magana da Abdulmalik Abdulkadir Akwa.
Malam Abdulmalik Abdulkadir Akwa. Na'am.
Hello?
Ina jin ka.
Ina muku fatan alkhairi kuma Allah ya mai da ku lafiya.
Madalla, mun gode, Allah ya saka da.
Allah ya saka da alkhairi, muna faɗakaituwa da wannan.
To madalla, mun gode, Allah ya saka.
Especially irin abokanan da za ka yi rayuwa da su.
Amin.
Mun ji irin rayuwar Kal'ana.
Na'am.
Allah ya saka.
Amin da su.
Allah ya ƙara nisan kwana.
Amin, amin, madalla, mun gode. Madalla, madalla. To masu sauraron, muna jiran ku, yau ranar taku ce, mun ba ku dama domin mu ji irin yadda kuke karuwa da wannan shiri namu na Maza Gumbar Dutse, musamman abin da muke ciki yanzu na rigimar ko bala'in Maitatsine. To, salamu alaikum. Halo?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Suna Mahmud Ya'u daga nan Farawa layin Alkhairi Suya.
Na'am, malam.
To alhamdulillah, muna karuwa sosai 100% akan wannan shirin da kuke gudanarwa.
To alhamdulillah.
To na zo gida na samu mahaifiyata, ina ba ta labari akan Maitatsine, ita kanta sai da ta tsaya tana sauraro na akan abubuwan da yake faruwa, duk da cewa ban san lokacin da aka yi ba.
Na'am.
Ta yi matuƙar mamaki nesa ba kusa ba, kuma na ba ta labari cewa ƙarfe 9, ƙarfe 10 na dare ake gudanar da wannan shirin a gidan rediyo Rahama.
Na'am. Na'am.
Yanda aka yi kenan na san wannan tarihi.
To alhamdulillah.
To a labarin gabaki ɗaya abin da kuka gudanar, abu ɗaya ne ban fahimta ba a dangane da Maitatsine.
Na'am.
Ina so in san kamannin Maitatsine, shin fari ko baƙi ne ko gajere ne ko siriri ne?
Na'am.
Wannan shine abin da duk lokacin da ake labari akan Maitatsine nake ta kawo shi a zuciyata, amma na kasa sarrafa yadda Maitatsine yake.
To.
Wannan shine tambaya ta kawai a gare ku. Na gode. Daga Mahmud Ya'u daga Farawa layin Alkhairi.
To Malam Mahmud Ya'u, har yanzu muna ƙoƙarin mu samu ainihin hoton shi Maitatsine, amma har yanzu ba mu karo shi. Wani mutum ya taɓa cewa yana da fasfo ɗinsa da ya je aikin haji, muna ta ƙoƙarin ya kawo mana hotonsa. Amma ni dai na san Maitatsine wani mutum ne mara jiki, siriri, wato kuma ba mai tsaho ba, ba gajere ba, mai yawan sa doguwar riga fara da ɗan rawani kuri, kuma idonsa ɗaya yana da lura, don haka ina da kamar ido ɗaya. Ka ji yadda dai ɗan takaitaccen bayanin da zan maka kan Maitatsine.
Dunan duk da masu hidima wannan shi da muke nan, ina tsammanin ba wanda ya san Maitatsine ido da ido sai ni ko shi ga alkali Aminin Kan'ana. To, alo, muna saurare. Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, Bardan Madaki, da kai da wanda kuke gabatar da kiran, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin da Rasulullahi, amin.
To, kai tsaye kana magana da Musa Dattijo Dan Hassan, ƙaramar hukumar Kura.
To, Dan Hassan, ka gaya mun da Isiya Makanike.
To, babu shakka in Allah da kamar ka ga Isiya Makanike, domin layi ɗaya ne, ko kuma in ce gidajen da ya raba mu tazarar mu kaɗan ce wallahi.
Kwarai kuwa, ka san mun taɓa buɗe muku azuwan yaƙi da jahilci a nan ɗan sakandare Dan Hassan ko?
Gaskiya ne.
Yawwa, to muna.
Har yanzu ana gabatar da ita.
To madalla.
To a gaskiya mun ji daɗin wannan shiri da kuka yi, musamman na wannan Maitatsine.
Na'am.
Duba da za ga mu yawanci gaskiya lokacin ba a haife mu ba, kusan wannan shiri ya zama kunne ya girmi kaka.
Haka ne.
A gaskiya mun faɗaku.
Na'am.
Domin gaskiya duba da yadda lokacin da muka fara wannan shirin, na shiga intanet na mun yi downloading ɗin shi, musamman shi wannan faɗan da aka yi na Maitatsine.
Na'am.
Mun gaskiya mun ga abun ban mamaki a cikin wannan abubuwan da aka yi. Tunda gaskiya da ni ban da sha'awa, amma da na fara ji muka hau intanet muka yi downloading ɗin wannan abubuwan.
To madalla.
A gaskiya mun ji daɗi sosai, mun gamsu. Kuma mun ga abin da mu gani gaskiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin Rasulullahi.
Wannan shine gudunmawa ta gaske, muna tare da ku, a tashi lafiya.
To madalla, madalla. Mun gode. To, har yanzu dai 'yan mintuna da muka rage.
Hello, salamu alaikum.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da wa muke?
Sunana Labaran mai kunun tsamiya Ƙofar Na'isa.
Na'am.
Daga ƙungiyar Sa'a daga jihar Kano. Alhamdulillah.
Daga ƙungiyar?
Daga ƙungiyar Sa'a ta mutan Bako ta jihar.
Ƙungiyar Sahad?
Sa'a ta mutan Bako.
To.
Kun ji ni ƙwarai da gaske?
Na ji ka sosai, ni ma ɗan Ƙofar Na'isan ne.
Kuma ga nan baki ɗaya mun kasa kunnuwa muna ta jin ku. Ai tun da aka fara wannan tarihi na Maitatsine, muna ji da ku har zuwa wannan lokacin.
To Allah ya saka.
Kuma ni abin da ya ɗan ƙara tsoratar da ni a lamarin Maitatsine.
Na'am.
Kun san da akwai wani lokaci da aka gayyato wannan Hajiya Abu ɗin nan, wannan matan Malam Musa ɗin nan ta Fagge.
Na'am, ƙwarai kuwa.
Yawwa, lokacin da na ji wannan labarin nan, gabaki ɗaya na kasa bacci, hankali na ya tashi. Ta ce wai a gabanta, a kan idonta aka je aka ɓalle ƙofar gidan da aka fito da Malam Musa, aka yi mai yankan rago, daga ƙarshe kuma suka kwakule mai idanuwa. Sannan kuma daga ƙarshe aka zo aka kamo ɗanta ne, wani Shamsu ne, ɗan Malam Musa ɗin shi ma. Tana ji tana gani, irin suka fito har bakin ƙofar gida, tana ta ihu tana salati.
Sarki.
Aka jawo ƙofa aka rufe. Daga ƙarshe tun da ta ji ihun ɗan nan nata ta san to shi ma rai ya yi halinsa. Kaga wannan ai rashin imani da me ya kama. To shi ne tun daga lokacin nan ni ma nake ta la'antar ne. Na?
Ina jin ka, ina jin ka.
Na ce tun daga lokacin ni ma wallahi Labarana mai kunun tsamiya nake ta la'antar Maitatsine, nake cewa kai, amma dai wannan ba gaskiya ya shimfiɗa mugun zalunci a doron ƙasa.
Sai a ci gaba da Kano addu'a da ƙasa baki ɗaya, kada Allah ya maimaita mana irin wannan bala'i.
Insha Allah muna nan muna ta addu'a. Kaga duk wanda ya ji wannan mutumin, ai ba zai ce Allah ya ƙara maimaita wani makamancin wannan mutum ba. Gaskiya dai ya shimfiɗa zalunci. Kuma abin da ya shi ma Allah ya yi mai.
Madalla, amin.
Muna roƙon Allah Ubangiji ya kare mu, kuma Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Gaskiya dai wannan ya zama makaranta a gare mu. Kuma ya kamata duk lokacin da za a rufe wannan abun, muna kira ga 'yan uwanmu ma masu kiran gida kafafen yaɗa labarai, don Allah muna miƙo muku goron gayyata, kowa da kowa a gayyato shi, musamman ma ni Labaran mai kunun tsamiya, insha Allah zan taho da kyakkyawar gudunmawa ta kunun tsamiya, amma nasa zai fi na kowa jin tsamiya. Wannan da a taƙaice, Labarana mai kunun tsamiya Ƙofar Na'isa, daga ƙungiyar Sa'a ta bisa mako, a tashi lafiya.
To madalla. To.
Wannan ya turo Musa Garkuwa Albasu.
Na'am. Na'am. Saura minti 2 muke da shi, kuma waya muke ɗauka.
Akan wannan yaron. Ya ce ya yi wa wannan yaro da ya yi wannan waya sakamakon ƙoƙarin da ya wajen bin wannan shirin.
Na'am.
Sau da ƙafa.
Na'am.
Idan Allah ya kai mu rana ita yau.
Na'am.
Akwai saƙo da ya turo.
To.
Sai Nana ta ce ka yi hira da wani makaho.
Na'am.
Allah don Annabi ka taimaka mata.
Na'am.
Da lambar wannan makahon.
Na'am.
Dan za ta same shi a kotun
To ai makafin da muka ba mutum ɗaya ba ne, akwai Salisu Makaho, akwai kuma Sani Makaho. Wannan Salisu Makaho yana zaune a Hotoro, famfon Ɗan Yobe. Wancan kuma yana zaune a Mariri, shi Sani Makaho.
Saboda haka ban san wanda ke faɗa ba, kuma kowanne yake faɗa ɗin ba ni da lambarsa a kaina, sai na bincika sannan zan kawo ba su. To, jagora, ina ganin minti 1 ta muke da ita. Saboda haka muna godiya ga wanda suka tallafa wannan shiri har ya zo gare ku, kuma a madadin duk wanda yake nan wajen, musamman wanda suka tallafa irin su Baka Laifi. Faɗi sunanka da kanka mana.
Suleiman Idris.
Sai Dalha Muhammad Alkali.
Na'am, sannan sai?
Sai Gambo Tare-Tare.
Na'am, sannan?
Sai Suleiman Doba Tukunta.
Na'am, sannan?
Lawan Shasha Tau Dogare, wazirin filin maza gungun.
Sannan Mustapha Muhammad Ɗan Siririn Yaro Mandawar Daneji.
To, madalla.
Bashir Rabi Dala.
Sannan sai Malam Nuhu Gidan Biki.
Na'am.
Na Iya.
Na'am.
Ibra Manaja Ceɗi.
Na'am.
Sannan Mudassir Tukuntawa.
Na'am.
Sai Habibu Aliyu Madiga Garu.
Na'am.
Sai Ismaila Dama.
Na'am.
Takawa a Dogara Baban Ladi Satatima.
Na'am.
Sai Aliyu Manda Dala.
To.
Aminu Na Jalli Dala.
To, masu sauraron wannan shiri, a nan za mu gintsa wannan shiri sai wani satin idan Allah ya kai mu. Muna fatan kawo muku wani sabon shirin akan wato bala'in Maitatsine. Salamu alaikum.
Maza maza Gumbar Dutse muke so. Shirin maza Gumbar Dutse muke so ga mazaje.
Maza maza Gumbar Dutse muke so ga mazaje. Shirin maza Gumbar Dutse muke so ga mazaje.
Farko na sa sarki jalla buwayi.
Ga mazaje.
Kai ne ka yo duwatsu bishiyoyi.
Ga mazaje.
Kai ne ka yo manzo shi muke koyi.